Insha Allahu Rabbi, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so wato mu kira wanda zai buɗe muna wannan taro da addu'a. Za mu kira Malam Hali Hubbare. Malam Hali, domin buɗe wannan taro mai albarka da addu'a.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. Allah subhanahu wa ta'ala ka samu wannan majalisi albarka. Allah subhanahu wa ta'ala, da wannan program da ai da yau har ya zuwa gobe, Allah ka samu shi albarka. Allah ka karɓa muna. Allah, duk wanda ya zo wannan majalisin, Allah ka sa ya lafiya, kuma Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل.
To, masha Allah, Allah ya karɓa, Malam Hali. Bayan buɗe taro da addu'a, ajandar mu ta biyu shine karatun Alƙur'ani mai girma, wanda za mu kira malaminmu Malam Ishaq Muhammad ya zo ya karanta mana insha Allah. Malam Ishaq. Malam Isa yana kusa? Na'am. Malam Ishaq Muhammad. Ya kusa? To ina shiga? Malam Ishaq. Eh. To a wakilta wani mana, akwai wani nan wanda zai wakilce shi? Eh? To waye? Ku bani suna.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم.
San ku za ku yi leading. A injin ba hadda wannan ba. Na ɗauka hadda ita za a riƙa. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Karatun Alkur'ani kenan aka ji daga bakin Malam Abubakar Abubakar Gandu, birnin Sokoto. To, a taƙaice shi wannan haɗuwar tamu haɗuwa ce ta sharan fage kenan na shi wannan gagarumin maulidi wanda Sharif Alhaji Abdulkadir ya saba gabatarwa a duk shekara. Cikin ikon Allah abin gaba-gaba yake. A bara sharan fagen bai kai haka ba, an so a yin amma ba ta yi ba kamar yadda na ɗan fara faɗa daga baya. To cikin ikon Allah bana kuma gashi wuri ya ɗau harami domin gabatar da wannan sharan fagen, wanda gobe insha Allahu Rabbi da misalin ƙarfe 9 za a gabatar da shi wannan wato hamshakin mauludi. To shi sharan fagen majalisi ne na mawaƙa, wanda already an gayyaci mawaƙa gayyata ta musamman domin su je su zo a wannan muhallin su faranta ran masoya Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda daga cikin wato shahararrun mawaƙanmu waɗanda suka yi fice a fage na Yabon manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa sun haɗa da, wato akwai Sufi wanda ɗazu kusan shi ya yi leading ɗin shi majalisin da aka ɗan gabatar. So sai kuma akwai Abban Malam, wanda shi ma sanannen mawaƙi ne a wannan birni na Kano kenan. Sai kuma na uku shine Malam Umar na Ma'aiki, wanda shi Malam Umar na Ma'aiki ba baƙo ba ne a wannan muhallin. Ina ga a bara da bariya ma in ban manta ba, kusan wannan shine karo na uku kenan da yana samun damar halartar wannan muhalli domin gabatar da ƙasidu na ma'aiki da kuma iyalan gidansa, hususan Sayyida Fatima da kuma Imam Ali alaihi salatu wassalam. Shahararre ne a fagen waƙa ta yabon ma'aiki, musamman a Sokoto birnin Shehu. Tabbas wannan haka yake. Sai kuma wato na huɗu daga cikin waɗanda aka yi wa gayyata ta musamman kenan akwai S Uzuri. S Uzuri shi ma wannan kusan ba ɓoyayye ba ne, musamman ga mutanen da suke zaune a wannan birnin na Kano. Shahararre ne shi ma a gurin begen ma'aiki. Sai na biyar wato Aliyu Haidar. Shi ma Aliyu Haidar ɗin lallai tabbas ko a kan YouTube kai searching za ka iya samun shi. Shi ma gwargwado fitacce ne a fagen wato ƙasidoji na yabon ma'aiki da iyalan gidansa. Sai na shida wanda wato shine Halifan Shehi. Halifan Shehi kenan. Mene? To a taƙaice shi ko da ba a ce shi halifan shehin fitacce ba ne, to shi dai shehin ba buƙatar wani tarifi a kansa a wannan birni na Kano, ko ba kai ba Kano ba, duk faɗin ƙasar nan ina ga inda aka ce shehi ba inda insha Allahu rabbi waƙarsa ba ta shiga ba. Waƙoƙinsa shahararru ne, sanannu ne sosai. To kusan halifansa ne ake tare da shi. Muna fata wata rana ya zan shehi ne da kansa, ko ma wata shekara ya zan shehin ne zai halarci wannan muhallin ba halifansa ba, insha Allahu rabbi. To waɗannan su ne mawaƙa waɗanda aka yi wa gayyata ta musamman. Sai kuma akwai Ali Annabin dai, shi ma kusan mawaƙi ne wanda muke tare da shi a wannan unguwar tsawon lokaci insha Allahu ta'ala. So ba tare da ɓata lokaci ba, bayan an riga da an ɓata, wannan gabatarwa ce zan so in fara gabatar da ɗaya daga cikin sha'iran. Wala'alla duk da yake a al'ada ba ana MC ba ne ko kuma ƙila gabatarwa wurin harkar majalisi, akan yi handling ɗin abin magana ne gaba ɗaya a hannun su mawaƙan su ci gaba da gabatarwa. So amma dai zan so a ce na gabatar da shi Abban Malam in yana kusa, sai ya zo ya fara gabatar da nashi ƙasidan. In ya so daga baya za mu ba da dama tsarin ya tafi insha Allahu rabbi. Abban Malam kai ne? Yana kusa? Bai ƙaraso ba? Na'am? Ok, ba damuwa, muna zuwa akan wannan. Abban Malam bai ƙaraso ba. Ina ga za mu ba wa Umar na Ma'aiki kenan, inda shi ne kusa. Ko za mu kira S Uzuri? Yawwa, eh. S Uzuri yana kusa?